An yi wani mutum, kissa ce da Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi ya magana a kansa. Yana bayyana irin yadda Allah yake karɓan addu'an wasu bayin Allah na kware a cikin society ma ba a san su ba, amma suka roki Allah, Allah yana amsawa. Yace wata shekara a garin Madina, Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi fari na ruwa, ya zama babu ruwa. Aka yi ta salatul istisqa, aka yi ta salatul istisqa, ruwa bai zo ba a gari. Ya ce wata ran ina zaune a masallacin fiyayyen halitta, Masjidun Nabi a Madina, sai wani mutum ya shigo. Ya ce na gan shi da siffa ce ta talaka, ɗan siriri ne haka, ba yi da wani abu ba, in kaga kayansa ba wani mutum ne wai mai kuɗi ba. Yana shigowa, shi bai ganni ba, ni na ga shigowansa, sai wuce ta wajen gaba da hantsi, sai nafila. Da ya idan da na sallah, sai ya ɗaga hannu haka ya ce, "Ya Allah, mutanen garin annabinka, ahalu baladi rasulika, sun zo sun roƙe ka ruwa. Allah, sun yi sallah, sun yi sallah, Allah baka ba su ruwa ba. Wallahi Allah sai ka musu ruwa." Na ce, "Wallahi, wallahi Allah sai ka musu ruwa. Allah, wallahi za ka musu ruwa. Allah, ba za ka hana mutanen garin annabinka ruwa ba, wallahi za ka musu ruwa Allah." Muhammad Budul Munkadir rahimahullah ya ce sai na ce, "Wannan wani mahaukaci ne? Ka zo ka zauna ka ce wallahi Allah sai yayi. Mu da muka zo muka yi ta tawali ma muna roƙo ba a yi ba, kai ka zo kana da tinkaho kana cewa sai Allah ya yi ruwa." Ya ce ina cikin tunanin mahaukaci ne. Ya ce wallahi bawan Allah nan bai sauke hannunsa ba sai ruwan sama ya sauko. Ko ruwa hannunsa bai sauke ba. Ya ce kawai ya zauna aka yi ruwa, mamakon ruwa, kuma lafiyayyen ruwa, babu barna da ya yi, komai yadda ake so, haka ya zama zanzan. Bayan lokaci can sai tashi, sai ya tafi gida. Aka zo sallah ta gaba ta azahar, sai shigo masallaci, sai na gan shi. Da na yi taking note shi waye, da ya fita ya tafi gida, sai na bi shi gida, sai na ga gidan da ya shiga. Bayan nan daga baya sai na koma masa. Ina zuwa sai na gan shi a ƙofar gida an kewaye shi. Ashe baduku ne, yana ɗirin gyaran takalman mutane. Yana gani na na sallama, ya ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ka zo a gyara takalmin ka dai, bismillah, zo zo zo." Ya ban wajen zama. Bayan ya gama da jama'a, na ce, "Bawan Allah, wallahi ba gyaran takalmi ya kawo ni ba. Na ga wani abu ne da kai ɗazu a masallaci, na ɗauka kai mahaukaci ne, kuma sai na ga wani karamar waliyai da Allah ya nuna tare da kai, kai rantsuwa kuma Allah ya yi ruwa." Ya ce sai na ga gabansa ya faɗi, fiskarsa ta turnuke. Tunaninsa ashe wannan aikin alherin da ya tsakaninsa da Allah har wani ya gani, shi ya ɗauka babu wanda ya gani. Ya ce hankalinsa ya tashi, na ba shi haƙuri na gudu saboda hankalinsa ya tashi. Sallah ta gaba ban gan shi ba, sallah ta biyo baya ban gan shi ba, wata sallah ba ta zo ba. Na sake dawowa gida in ba shi haƙuri, ce sai na yi sallama a gidan, sai wata tsohuwa ta fito. Tana fitowa na ce, "Ina bawan Allah ne?" Ta ce, "Ai tun lokaci kaza ran kaza da kai ka zo kuka yi zama da shi, kana tafiya ya shigo gidan nan ya tattara kayansa, hankalinsa a tashe fita, har yau babu labarinsa. Har yau a duniya ba a san sunansa, babu tarihinsa." Wai tunaninsa shine har yayi addu'a a garin wani mutum ya gani, ya gane sirrin da ke tsakaninsa da Allah. Kaji bayin Allah na kware. In yau ne mutum ya addu'a karɓa, sai ka ga ya buɗe dukkanin du'a, an yi wani shago, an yi receipt. In kana da matsala ka zo a maka addu'a ba haka za mu yi ba a Najeriya? Komai sai an yi commercializing ɗinsa. Wannan kuma ba na ce karku ba malamai masu addu'a ɗan sadaka ba ne ba.